Tsaftar muhalli na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin kare lafiyar al'umma da bunƙasa rayuwa. Masana harkokin lafiya sun ce kula da tsaftar muhalli na rage yaɗuwar cututtuka kamar kwalara, zazzaɓin cizon sauro. A wasu yankuna kuwa ana fuskantar matsalar zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba, lamarin da ke haddasa toshewar magudanan ruwa da kuma ƙara haɗarin ambaliya, musamman a lokacin damina. Wasu daga cikin mazauna yankin da muka zanta da su sun bayyana cewa haɗin kan jama'a da hukumomi zai taimaka wajen samar da muhalli mai tsafta. Sun yi kira da kowa da kowa su guji zubar da shara a kan tituna ko cikin magudanan ruwa. Hukumomin kula da muhalli sun jaddada cewa tsaftar muhalli alhakin kowa da kowa ne, tare da kira ga jama'a su riƙa bin ƙa'idojin tsafta, su tsaftace muhallinsu akai-akai kuma su kare dukiyoyin jama'a. Masu sauraro, muhalli mai tsafta yana haifar da lafiyar al'umma da ingantacciyar rayuwa, sabida haka ya zama wajibi mu haɗa kai wajen tabbatar da tsaftar gidaje, makarantu, kasuwanni da sauran wuraren zama. Salma Nasir Bello a labaran BDW TV.